Cikin shirin namu na yanzu za a ji yadda manyan jam'iyyu da suka fi tasiri a jihar Yobe suke bayyana yaƙinin samun nasara a zaɓen da za a gudanar gobe. Sannan 'yan Najeriya da suke nemi mafaka a makwabciyar ƙasar Nijar sun haɗa kayansu domin a dama da su a zaɓen gwamnoni da za a gudanar nan da 'yan sa'o'i a Najeriya. Hakanan yayin da ake shirin fita rumfunan zaɓe gobe, wani harin 'yan bindiga ya yi sanadiyar kisan jami'an tsaro a jihar Neja. Albarkacin zaɓen Najeriya na bana, yau za mu haskaka jihar Adamawa. Muna kuma tafa da labarin wasanni daga ƙasar Kamaru. To amma duk wannan sai bayan Mahmud ya karanto mana labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Ta manyan laifuka ta ICC ta ba da umarnin, wato takardar sammacin kama shugaban Rasha Vladimir Putin saboda laifukan yaƙi da ake zargin ya aikata, waɗanda suka hada da yin garkuwa da ƙananan yara, kamar yadda kotun ta ce. Cikin wata sanarwa da ta fitar, kotun ta ICC ta zargi Putin da laifin kwashe wasu yara ƙanana daga yankunan da Rasha ta karɓa iko a Ukraine ba bisa ka'ida ba, inda ya kasu ƙasarsa.
It is forbidden by international law for occupying powers to transfer civilians from the territory they live in.
Shugaban kotun ta ICC Piotr Hofmanski kenan yake cewa dokar ƙasa da ƙasa ta haramta ɗiban fararen hula daga inda suke zaune zuwa wasu yankuna. Ƙarƙashin matsayin da aka cimma a Geneva, yara na da kariya ta musamman. Kotun har ila yau ta ba da izinin kama kwamishinar kare haƙƙin yara a ofishin shugaban ƙasar ta Rasha Maria Belova kan wannan zargi. A jiya Alhamis wani bincike da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ya ayyana har-haren da Rasha ke kaiwa kan Ukraine a matsayin waɗanda za a iya kallon su a matsayin na laifin, wato laifukan yaƙi. To a gefe guda kuma, Slovakia ta amince da wani shirin tallafawa Ukraine da jiragen yaƙi sama, yaƙin sama, wato jiragen yaƙi na sama samfurin MiG. Slovakia ta kasance ƙasa ta biyu kenan cikin ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO baya ga Poland da suka amsa kiran neman tallafi da shugaba Vladimir Zelensky ya yi don kare ƙasarsa daga hararar Rasha. Prime Minister Slovakia Eduard Heger ya ce ƙasarsa za ta ba Ukraine jiragen yaƙi kiran MiG-29 guda 13. Dakarun Rasha da ke samun goyon bayan sojojin haya na ƙungiyar Wagner sun samu nasarar karɓe wani sashe da ke yammacin kogin birnin Bakhmut, a cewar ma'aikatar tsaron Birtaniya. New Zealand ta bi sahun wasu ƙasashen yammacin duniya wajen haramta amfani da manhajar TikTok akan layin yanar gizon da majalisar dokokin ƙasar ke amfani da ita saboda dalilai na tsaro. Ƙasar ta kasance ta baya-bayan nan da ta takaita amfani da manhajar akan hanyoyin sadarwa waɗanda gwamnatoci ke amfani da su. Manhajar ta TikTok ana amfani da ita ne wajen yada hotunan bidiyo. A baya-bayan nan ƙasashe sun yi ta nuna damuwa kan yiwuwar manhajar ta zama kafar da gwamnatin China za ta yi amfani da su wajen samun bayanan sirrin mutane. A Amurka an baiwa ma'aikatan gwamnatin ƙasar nan da ƙarshen watan nan na Maris su cire manhajar daga duk wata na'ura mallakar gwamnati.
The president has already made very clear his concerns over that particular app.
Mai magana da yawun majalisar tsaron Amurka John Kirby kenan yake cewa tuntuni shugaban ƙasa ya nuna damuwarsa ƙarara kan wannan manhaja ta TikTok, saboda haka, wato saboda dalilai da suka shafi yiwuwar satar muhimman bayanai. A dai jiya Alhamis Birtaniya ta haramta amfani da manhajar ta TikTok akan wayoyi mallakar gwamnati. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Faransa Emmanuel Macron na ci gaba da ƙoƙarin aiwatar da wani shiri mai cike da takaddama wanda ya shafi yin garan bawul ga fannin tsarin fansho na ƙasar ba tare da neman izinin majalisar dokoki ba. Hakan na faruwa ne yayin da ake ci gaba da zanga-zangan nuna adawa da shirin a sassan ƙasar. A jiya Alhamis shugaban na Faransa ya yi amfani da wata doka wacce ta bashi iko ya sauya shekarun yin ritaya daga 62 zuwa 64 ba tare da neman izinin majalisar dokoki ba. Kuri'ar jin ra'ayin jama'a da aka gudanar ta nuna kashi 2 cikin kashi ukun al'ummar ƙasar ta Faransa na adawa da wannan sabon shiri na ƙara shekarun da mutum zai yi ritaya daga aiki a ƙasar ta Faransa.
Mahmud Lalo kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai taskar rahotanninmu. Kamar yadda mai yiwuwa aka ji a farkon shirin, jihar Yobe da ke Arewa maso gabashin Najeriya na daga cikin jihohin da ake sa ran za a fafata tsakanin manyan jam'iyyu.
Kasancewar a karin farko a tarihin siyasar jihar, PDP ta yi nasara a wasu wurare a zaɓen shugaban kasa wanda aka gudanar a makon watan da ya gabata. Sannan gwamna mai ci a yanzu ya taɓa riƙe shugabancin jam'iyyar ta APC na riƙon ƙwarya. Ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Haruna Dauda Biu ya haɗa mana.
A gobe ne dai Asabar idan Allah ya kai mu ake sa ran za gudanar da zaɓen gwamnoni a tarayyar Najeriya, halada na jihar Yobe da ke shiyar arewa maso gabacin Najeriya, wanda ake gani za ya gumurzu mai sarƙaƙƙen gaske, ganin yadda jam'iyyar adawa ta kwashi ƙananan hukumomi mai rinjaye a jihar Yobe a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata. An dai kammala kintsa dukkanin ƙananan hukumomi 17 da ake da su a jihar Yobe da niyyar gudanar da zaɓen gwamna da kuma 'yan majalisun dokokin. Sai dai babban jam'iyyar adawa ta PDP da ta sami kaso mafi tsoka a zaɓen da ya gabata, wato zaɓen shugaban kasa, ta ce a shirye shige ta sake samun kaso mafi rinjaye a jihar, yayin da jam'iyyar APC ta ce ai ta yi wa jama'a abin a zo a gani a ƙasa, kuma don haka ya kamata a sake bata dama gwamnan Mai Mala Buni ya kammala abubuwan da ya shirya wa jama'ar Yobin, yayin da jam'iyyar PDP ta ce bata gani a ƙasa ba, dan a cewarta babu abin a zo a gani da aka yi a jihar Yobin, shi yasa ma an kauracewa jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata. Alhaji Salisu Muhammad Baba shine mai magana da yawun jam'iyyar PDP a jihar Yobin, ga kuma abin da ke cewa.
Alhamdulillah, mun shirya wa zaɓe tsaf, saboda muna kaman cikin farin ciki ne ma yadda muka ga mutanen jihar Yobe suke so su yi jam'iyyar PDP a wannan karan.
Ka ce kamar kun shirya saboda kuna ganin mutanen jihar Yobe, kamar a irin nasarorin da kuka samu a zaɓen shugaban kasa kuke auna kamar nasarar da za ku samu gobe in Allah ya kai mu?
Kwarai da gaske, fiye da haka ma. Saboda mutanen jihar Yobe sun gaji da wannan gwamnati, yanayin tsarinta na rashin iya mulki. So wannan yana daga cikin alamu da mutanen jihar Yobe suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka zabi jam'iyyar PDP daga sama, kuma yanzu ma suke so su ƙara fitowa fiye da yadda suka fito a baya don su kawo canji a jihar Yobe. Mutanen jihar Yobe suna da niyan su kawo canji mai nagarta a jihar Yobe. Shi sun shirya don su nema wa kansu, 'ya'yansu karatu na gari, mataye da suke zuwa asibiti, asibiti babu magani, duk sun shirya kawo wannan canji a wannan karo in Allah ya yarda.
Shi ko shugaban al'ummar jihar Yobe mazana jihar Borno, Alhaji Tijjani Madumanga, cewa ya yi.
Sunana Alhaji Tijjani Modumanga, ni ne chairman na Progressive Association of Yobe Indigene. Yadda gwamnatin Mai Malana yake tafiya, akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata mu je mu kai mar gudunmawar mu saboda mu tabbatar da cewa an sake gina a inda ya tsaya saboda a ci gaba. Abubuwan da muke ganin cewa, kamar misali, akwai abubuwan ci gaba da yawa da ya kawo, kamar sha'anin tsaro da da ya dan addabe mu. Alhamdulillah, yanzu Allah ya kawo mana saukin sa sosai, kuma abun da yanzu muna ga kamar an zo kusan karashe ma insha Allah rabbana da yardan Allah. Kuma akwai irin sha'anin lafiya, sha'anin asibiti, hanyoyi da kuma sababbin abin nan kasuwanni, haɓaka mana kasuwanni mu, ya gigira mana kasuwanni masu daraja-daraja, irin modern day market za a ce a kowane local government zaka ya fara. Kuma a yadda ya ɗau alkawari yake cewa ma zai iya a duka local government namu guda 17 na cikin jihar Yobe. Da kuma irin sha'anin kwalta, akwai inda ya zuzzuba mana kwalta, hanyoyi da sauransu. To dama mu dai a matsayin mu na talaka, abubuwan da muke buƙata din dama abun da zai shafi talaka. Yanzu kamar hanyoyin da ya yi da asibitocin da ya yi da wayansu abubuwa da ya sa gaban nan, muna ganin har nan da har bil adadin wannan abun yana nan. To sai yasa muke so mu je mu sake tallafa mar baya. Muna roƙo da jama'a dukkan mu za mu je mu ga cewa ya ci gaba da wannan abin, ya karasa wannan tafiyar nan nashi. Misali zan baka, kaga akwai lokacin da suka zo Buhari, lokacin da ya karɓi mulkin sannan wanda ba karasa ba na ƙarshen kenan. Jam'iyyar su na APC nan sai da ta zo ta shiga wani irin ribibi na crisis haka, fada fada tsakanin su ma, irin rashin jituwa. A yana zaman sa na gwamna, shugabannin manyan suka sake kiransa akan cewa fa wani nan waye kamata ya hada kan wannan jam'iyyar nan, waye kamata ya zo ya hada? Da suka duba ma a yana gwamna ma suka ce a je a zabo shi, a zo da shi, shi zai iya yin wannan aikin.
Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Haruna Dauda Biu. Daga Yobe bari mu koma Nijar, inda 'yan Najeriya mazauna jihar Diffa suka yi harramar komawa ƙasarsu ta asali domin yin amfani da 'yancinsu don tabbatar da zaɓen jagorori na gari. Ga rahoton Abubakar Isa daga Difa.
Kimani dai 'yan gudun hijirar tarayyar Najeriya 20,000 ne da suka cancanci kada kuri'a da ke a jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar ne za su je ƙasar ta asali, wato Najeriya, domin kada kuri'a a zaɓen na gwamnoni da na 'yan majalisar jiha na gobe Asabar. Wasu daga cikinsu sun bayyana mana dalilansu na zowa zaɓen kamar haka.
Aisha daga Malfate. Ina zuwa don in zaɓo a samu a zaɓi mutumin ƙwarai wanda zai kare mana ƙasanmu a zamna lafiya kawai shine burinmu.
Malaki ya riga shigar zan je in yi zaɓe insha Allah, saboda neman yanci na mana. Tun da lokacin da na tafi ban sha wahala iri wannan ba. An yi mana tarba mai kyau, an ba mu wurin kwanciya mai kyau, komai an yi mana, ban san na yanzu ba.
To sai dai ra'ayoyi sun sha bamban game da batun zuwa zaɓen na gobe Asabar tsakanin 'yan gudun hijirar na Najeriya da ke a jihar ta Difa.
Suna na Sadiq Ibrahim, Doron Baga, Kuka Local Government. Ni ko na je na zaɓi wanda nake so, ba lalle ba ne na samu biyan buƙata ta. Abin da nake so a yi min, me nake so a yi min? Adalci. To kuma babu adalci, me yasa zan je ne to?
Sunana Idris Ibrahim, gudun hijira na ga shekar. A gaskiya ba na iya zuwa. Dalili na ɗaya, hanya ba kyau. Na biyu kuma in ka tayi ma wahala ce, saboda wayanda suka je baya ma ba abin da suka samu sai wahala. Ka baro gidanka, ka bari ka ta yi zaɓe, sannan ga Najeriya ba naira, ka ta yi can kuma ga yunwa ga ishirwa.
A nasu ɓangaren, shugabannin 'yan gudun hijirar na tarayyar Najeriya da ke a jihar ta Difa na ci gaba da fadakar da 'yan gudun hijirar muhimmancin wannan zaɓen na gobe Asabar. Mele Ali shine shugaban ƙungiyar na 'yan gudun hijirar da ke jihar ta Difa.
Kowa yana shirye-shiryen zai tafi zaɓe. Ina kira ga 'yan uwanmu wanda mu da muke 'yan gudun hijira da muke zaune a garin Difa da muke shirye-shiryen za mu tafi. Wasu mu ma akwai wanda suka je jiya, wasu yau za su je, wasu gobe za su je. Zabe shine 'yancin mu. Idan baka yi zaɓe ba, baka da bakin magana. Mu daure mu fita 18 ga wata, mu halarci inda ake zaɓen nan, mu je mu yi zaɓe lafiya mu dawo lafiya. Mu shine burin mu.
An dai tanadi manyan motoci da dama da ke zigilar 'yan gudun hijirar na Najeriya da ke jihar Diffa zuwa ƙasarsu ta asali domin kada kuri'a. Kimanin dai 'yan gudun hijirar tarayyar Najeriya 300,000 ne a jihar ta Difa ta jamhuriyar Nijar bayan barkewar rikicin Boko Haram, kuma kimanin 60,000 ne suka cancanci kada kuri'a. Abubakar Isa, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Difa a jamhuriyar Nijar.
To an gaishe ka, Abubakar Isa. Har yanzu dai akan zaɓen gwamnonin na Najeriya a gobe, jihar Neja na daga cikin jihohin da 'yan bindiga suke yawan kai hare-hare. Gabanin zaɓen na gobe an samu wani harin 'yan bindigar a karamar hukumar Muya, kamar yadda za a ji a rahoton da wakilin Muryar Amurka a Neja, Mustapha Nasiru Batsari, ya haɗa mana.
Rahotanni daga jihar Nijar Najeriya na nuna cewa kimanin jami'an tsaron Najeriya guda takwas ne suka mutu a wani harin kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka kai masu a jihar Niger. Wannan al'amari dai da ya faru a garin Sarkin Fawa ta ƙaramar hukumar Munya ya yi matuƙar jefa al'ummar yankin cikin tashin hankali a daidai wannan lokaci da jama'a ke shirin fita rumfunan zaɓe domin kaɗa ƙuri'ar zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi a Najeriya. Daga cikin jami'an tsaron Najeriya da suka rasa rayukansu sun hada da sojoji, a ciki har da mai mukamin manjo da kuma wani kwamanda na 'yan banga a yankin karamar hukumar ta Muya. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a saka sunansa ya yi ƙarin haske akan halin da suke ciki a yanzu haka.
Zo sun kashe Mejo, ya je taimakon su. Shi Mejo din dama security ne na Sarkin Pass. To halin da a yau da mun waye gari wurin shiru tuku.
Gashi ana batun zaɓe gobe Asabar, wani hali kuke ciki nan yanzu?
To gaskiya dai mu dai sai dai gari ya waye mu gani, amma dai mutane sun sa zuciyar yin zaɓe.
Nasiru Muhammad Manta shine kwamanda na ƙungiyar jami'an tsaro na 'yan banga a jihar Niger. Ya tabbatar da cewa daga cikin 'yan banga huɗu da suka mutu a wannan arangama, har da ɗaya daga cikin kwamandojinsa mai kula da yankin ƙaramar hukumar ta Muya.
Saboda 'yan banga na guda uku sun rasu, da kuma akwai honta wanda shi ma ya rasu, to sai sojoji kuma wanda Allah ya rasuwa.
Ok, shi su sojojin guda nawa ne?
A to shine ban san ainihin adadin mutanen su ba, saboda John Typhus ne. Da aka ga kowane shugaba yana samun lambobin mutanensa.
Kawowa yanzu dai babu wani ƙarin haske daga rundunar 'yan sandan jihar Niger akan wannan sabon hari.
Amma kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Niger, Mr. Emmanuel Umar, ya tabbatar da aukuwar lamarin, kuma ya ce suna ɗaukar matakin ganin jama'a sun yi zaɓe lafiya a wannan yanki.
A mai mobilizing jama'an tsaro a wurin. Muna gama jama'a su fito su yi zaɓen su. Da dan Allah, kamar da muka samu kai wancan zaɓe, ba wani tashin hankali, ba abin da ya faru. In Allah ya da haka kuma wannan zaɓen za a yi ta.
Wanda suka rasu an ce akwai sojoji, da gaske ne?
Ya, akwai sojoji a ciki.
A wata sanarwa a gabanin wannan hari da rundunar 'yan sandan jihar Niger ta fitar mai ɗauke da sanya hannun kakakin 'yan sandan Wasiu Abiodun, ta tabbatar da cewa za a sanya ƙarin jami'an tsaro a ilahirin rumfunan zaɓe da ke faɗin jihar Niger domin tabbatar da kare lafiyar jama'a a lokacin zaɓen. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
An gaida Mustapha Nasiru Batsari. To a ci gaba da kawo muku tarihin jihohin Najeriya da nasabarsu da zaɓen bana, yau muna jihar Adamawa.
Talaka ka bar kuka, kuri'ar ka ‘yancinka, ka riƙe makamanka, ita za ta cece ka.
Talaka ka bar kuka,
Zaɓe a jihar Adamawa. Jihar Adamawa dai an same ta ne tun a shekarar 1991 a kuma ranar 27 ga watan 8 na shekarar, inda aka ware jihar Adamawa da kuma jihar Taraba a cikin Gongola, lamarin da ya sanya aka fara samun gwamnoni masu gudanarwa a jihar. Abubakar Sale Michika shine gwamna na farko a jihar Adamawa, wanda ya fara wa'adin mulkinsa a ranar 2 ga watan Janairu na shekara ta 1992 a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NRC, wadda ita ce jam'iyya ta farko da ta fara gudanar da mulkin farar hula a jihar Adamawan, inda Abubakar Sale Michika ya ci gaba da gudanar da mulki har zuwa ranar 9 ga watan Disamba na shekarar 1993, inda aka samu sauyi, mulki ya koma hannun soja. Kaftin Gregory Abone ne ya karɓi mulkin. Kaftin ya ci gaba da gudanar da nasa mulkin har zuwa ranar 14 ga watan Satumba na shekara 1994. Haka nan dai aka yi ta tafiya har ko mulkin ya sake komawa hannun farin hula. Manya-manyan jam'iyyu da suke taka rawa a siyasar jihar Adamawa, inda aka fara da jam'iyyar nan ta PDP, sai kuma jam'iyyar nan ta SDP, da kuma jam'iyyar nan ta Labour Party, sai kuma jam'iyyar nan ta APC, wadda a yanzu suke ta fafutukar ganin sun kafa gwamnati baya ga gwamnatin PDP ta yanzu. Lamarin da ya sanya muka tattauna da shugabannin jam'iyyu daban-daban da ma wasu 'yan takarkaru na wasu jam'iyyun a cikin wannan shiri. Barisa Eti Shehu shine shugaban jam'iyyar PDP a jihar Adamawan, wadda kuwa jam'iyyarsa ce take mulkar jihar, wadda na yi masa tambaya kan cewar anya suna da yakinin cewa za su sake dawa kan karagar mulki.
Zaɓe ya karato, kuma mun san cewa zaɓe na kusa, muna shirye kuma za mu shiga zaɓe. Don haka mun gama shirin mu tsaf, da ikon Allah za mu samu nasara daga shugaban ƙasa har ƙasa.
Shugaban riko na jam'iyyar APC na jihar Adamawan, Mr. Sama'ila Tadawus, shi kuwa cewa yayi sun riga sun gama dukan wani shirye-shirye na ganin sun karɓi karagar mulki a gurin jam'iyyar ta PDP.
Mun riga mun gama shiri tsaf, kuma bisa ga dukan alamu, kasan Bahaushe ya ce wai juma'a mai kyau wai daga Laraba ke ganin ta. Bisa ga alamu muna gani cin zaɓen nan yana da sauƙi a wajen mu. Dalili kuwa, kasan shugaban kasanmu shi Tinubu ya ɗauki Shetima a mataimakinsa, kuma dukansu su ne founders na APC kuma grassroots politicians. Dama in za ka yi siyasa, in talakawa suna so su fahimci me za su zaba, shine a tambaya baya mai kai. Tunda Allah ya sa waɗannan grassroots politicians sun yi gwamna, sun yi senators, sun kafa mutane, Allah zai ba mu zaɓe. Muna da confidence na cin zaɓe nan insha Allah.
Su ma wasu 'yan takarkaru na wasu jam'iyyu daban-daban kamar irin ta SDP, jam'iyya mai alamar doki, wadda Dr. Umar Ardo ya zama ɗan takara a tutar wannan jam'iyya ta SDP, wadda ya ce sun kammala dukkanin shirye-shirye na shiga wannan zaɓe. A halin yanzu ma suna da yaƙinin cewa su ne za su iya kafa gwamnati saboda nasa dalilai da ya zayyana kamar haka.
Mun zauna
Da jama'a, mun yi magana da su, mun san damuwansu, mu kuma manufofinmu, muka ɗauko alkawari wa juna yadda za mu haɗu ba mu goyon ba mu sa mu kafa gwamnati, sannan mu kuma mu biya bukatunsu wanda ke cin musu tuwo a ƙwarya.
Jihar Adamawa jiha ce wadda ke da ababen buɗe ido na tarihi da ma na zamani, wadda masu yawon buɗe ido kan zuwa jihar domin kallon waɗannan ababe. Jiha ce wadda ke alfahari da noma da kiwo da kuma karatu, har ma magabata a can baya suka yi wa jihar lakabi ta harshen Fulatanci, wato Jange Ndure Dume, wato dai ku yi karatu kuma ku yi noma sannan ku yi kiwo. Al'amarin da ya sanya magabata suka yi makekiyar allo a mashigar fadar Lamidan jihar Adamawa, aka rubuta wannan kalma a ciki. A shatale-talen shiga fadar Lamidon ma dai, domin nuna abun alfahari da kuma na tarihi, ya sanya aka yi alamar kwarya da ludayi da kuma wani alamu da nono a ciki, wadda hakan na nuni da cewa gari ne ke da Fulani makiwata na dabbobi daban-daban a jihar. Sannan kuma jiha ce wadda ke da kogin Benue da kuma na Gongola, al'amarin da ya sanya masu yawon buɗe ido kan zuwa kallo domin ganin inda wannan kogi na Benue da na Gongola wadda ke tafiya guri guda kuma kowanne da kalarsa a cikin tafki guda ba tare da sun cakudu da juna ba. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin ababen da jihar Adamawa ta kunsa daga lokacin da aka kirkire ta zuwa yanzu. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
Madalla, a gaida Lado Salihu. Shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Shugaban hukumar ƙwallon kafan ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Samuel Eto'o, yanzu dai yana ci gaba da yin waɗansu kwaskwarima ga waɗansu ɓangarori na masu sana'an taka leda a ƙasar ta Kamaru baki ɗaya, har yanzu haka yake neman ƙara musu albashi da ma yanda ya yi ƙoƙari na ganin ya inganta ɓangaren ƙwallon ƙafa na mata, wanda yanzu haka su ma albashinsu ya yi gwaɓi, amma waɗansu suna ganin cewar yin hakan ba daidai ba ne. Sai dai masanin.